To, ana dai cewa wai irin ni fine boy, fine boy, irin kisan mata irin da kwaɗayin farin fata, ɗan farin suke gani suke so. Matan TikTok ɗin ne, ban ce an tara an zama ɗaya ba, amma a kaso 100 kashi 70 ta sai a hankali. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai yadda aka sani, sunana Bello Muhammad Sani, wanda aka fi sanin shi da Mashkur Shanu. An haife ni a garin Yobe, ƙaramar hukumar Nguru Local Government. Na yi primary school ɗina a nan, na yi secondary school ɗina a can, na ƙarasa a Kano. So na ga kammala karatu na digiri a accounting a shekarar 2017. To kusan zan ce ba ma a TikTok ba, mun yi engage a social media kamar irin su Facebook da Instagram. So kin san komai yana tafiya da zamani. So tunda aka canza shekara daga Instagram kuma aka komo TikTok, shine muka zo muka baza hajar mu ko Allah zai ba mu sa'a, kuma cikin ikon Ubangiji an samu. Eh, gaskiya za a iya kai shekara 1 da 'yan watanni. Sun kai 235,000. To da farko dai irin ina wallafa irin abubuwa na selanci, ko in ce packaging, abin da ake kira shi irin ƙarya ko. So za ka zo za ka yi wanka, za ka yi kwalliya, za ka ɗan irin ko ka ɗan kacin cruise, ka ɗan ja 'yan mata irin da sauransu. To na gare abin ba zai kai mun ba. Nai nai nai, sai daga irin mutum 200, 300 sun kalla. A'a, kawai ni kuma na ce kai, ni fa followers nake nema fa, so nake a san ni, a san ina existing. Kawai na ga abin ba zai yi ba, kurin na cire, na gwambaɗa hoda, na shiga lungu. Na fara watso abubuwan cin kai babu kai ba gindi. In kika gani a TikTok ɗin nan, kika gani za a ce zaki ma ba ni ba ne.
Se menea, se menea, se menea, se menea, se menea, se menea, se menea. Se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera.
Barkwanci babu wanda bana yi, in na baɗa hoda har tumbi ina, har tsumma nake saka a cikina ina rawa. A haka na tara wannan followers ɗin nan. Wato akwai wani bidiyo na da na ɗauko abin da ake juya ƙulli, ƙullun wake ko ƙullun fulawa. Na samu sound na kankin kaina, ɓera ne ma irin aka ɗan matse mai maƙogwaro yake wii. To na ɗauki wannan na saka a kaina. Da na wurga shi, sama da mutum miliyan 10 sai da suka kalli bidiyon nan. Ba ni ba ne ba gaskiya. Sound dai irin za a gani a kai, irin sound da yake ɗan yawo a TikTok, so sai na gani. To ni kuma da na ga wannan sai na ce to ni kuma bari na yi creating ɗin nima abin da zai kawo min mabiya. So sai na saka wannan. To da na tashi sai na saka a kaina a matsayin kan cewa irin wannan ƙaran nan ni nake yi. To ina saka shi a kai da na wani wuri da ko fara ciwo fa a bidiyon. Dan sai da na gwari da garu nan kaina sai da aka min ɗinki. Gaskiya akwai. Mu babu abin da za mu ce da TikTok sai godiya, sai kuma fatan alkhairi. To, alal misali za ka ga irin in kai live za a zo za a baka coins. Wannan coins ɗin kuma idan ka canja shi yana zama dollars, kuɗi kenan. In ya zama dollars za ka iya cire kuɗinka. So na ciccire. Sannan kuma akwai mutane irin na alkhairi haka da za ka ga irin suna maka DM da sauransu, irin kuma at least ka ɗan san wasu wanda irin a waje kake da alfarmarsu. So gaskiya alhamdulillah mun samu wannan. Sannan kuma ko ba komai dai, ai jama'a ma wani abu ne. Za ka ji kana ƙafafa. Gaskiya a ƙaramar ƙarya ne na cire 70, na cire 50, na cire 80. Ba wai 50, naira 70, naira 50, naira dubu dubu nake muku lissafi. Kai, ba za su irgu ba. Ban taɓa budurwa a TikTok ba. An yi haka gaskiya ni ban ga macen da za ta iya yaudara ta ba. Babu ita. Sai dai in na ji ra'ayi na canja ki. Kai, suna nan da yawa, ba su irgu ba.
Ai kurin sai dai kiga na canja ki, na ɗauko wata na yi replacing. Kawai in na ga kin mun shikenan, dama kina bibiya ta, sai na yi following ɗinki, sai in fara miki magana. Ka san matan ne yawa gare su, mu kuma mun yi ƙaranci. Ina ɗan taɓa sana'a gaskiya. Ina da joint, bayan joint kuma ina ɗan sana'ar irin oil and gas. Eh, irin snacks dai da sauransu. Irin kayan ci da eatery. Kai ina, ai ba a yi macen da ta ci kuɗi na ba. Babu gaskiya. Duk ba san ba, irin na ɗauke su dai 'yan ayi rayuwa a wuce.
Watakan ba za ka iya auren mace a TikTok ba?
Kai ina.
Sabida me?
Saboda kawai ra'ayina, matan TikTok ɗin ne, ban ce an tara an zama ɗaya ba, amma a kaso 100 kashi 70 ta sai a hankali. Mayaudari, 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 mayaudari. Zancen ne yana min ciwo. Irin yana min zafi dan zafi, amma kuma bana saka shi a raina. Saboda sun faɗa gaskiya, sun faɗa abin da na yi ne, so baya damuna. Eh to, abin da ya sa zan ce ban fuskanci wasu ƙalubale irin da suka zafafa ba shine akasari za ku ga yawancin 'yan TikTok da suke fuskantar ƙalubale su suke suna magana ne. To ni kuma duk abin da nake yi a TikTok baya shafin yin magana. Sai dai irin na kalli sound ko kuma na bu abu dai. So bana yi. Kuma abin da ya sa ni bana magana a TikTok saboda gudun reni. Ni ina da zuciya, in aka mun zan rama. To ana dai cewa wai irin ni fine boy, fine boy, irin kin san mata irin da kwaɗayin farin fata, ɗan farin suke gani suke so. A'a ba dai. Ni da aka haifa a ƙasar waje, eh, a harami fa. A harami. So babu wani shafe-shafe da nake yi. Kawai dai daga inda layi ne. Kin san kowa da kalar baiwarsa.
Dan a Saudiya aka haife ka? Dan kaɗan maka.
Sunana ɗan Makka. Gaskiya ban sa rana ba. Ban gama ba, sai na gama jin duniya ta da tsinke. Dan ban gama ƙara'i na ba har yanzu gaskiya, kuma bana so na yi ƙara'i. Gwara in na yi na wuce kurin. A'a, irin yanzu ka san samari nan bucan kamar yadda na faɗa maka, to dole irin za a ɗan huta, a ɗan samu balance, rayuwarka ta ɗan yi balance. In ka zo in hankali in girma ya zo maka kai da kanka ba sai ma an ce ka daina ba, za ka daina. So sai ka shiga daga ciki. Gaskiya a wannan bidiyon da na ce maka na wulwula kai, so akwai wani wanda ya ɗauki bidiyon ya yi duet da ni, sai ya zage ni akan bidiyon. Sannan kuma akwai wani bidiyo na yi posting budurwata, da na yi posting ɗin budurwata a wannan bidiyon nan, sai wasu mata suka je suka ɗauka su biyu, suka min zagin da ban ji daɗi ba, kuma ban fito na musu magana ba saboda gudun kar abin ya ƙara zafi. Amma na jawo shi sosai. Gaskiya ina musu kallon wanda ba su san abin da suke yi ba. Saboda TikTok ko a wajen budurwa in dai baki da kamun kai yana da matsala, barantana kuma matar da aka ce ta aure ce. To, bacin kuɗi? Dan ni kuɗi yana gaba da komai.
Kuɗin? Wanne ne mafi yawan kuɗin?
Gaskiya an bani kuɗi a TikTok sosai. An ban 800,000, an ban 1.5 ba. A to wannan kuma ai sirri ne ko? Sirri ne wannan. Ai wana ce wane ko wane wance ko wane ba. Sirri ne. Ina dai musu godiya. Mai wushirin nono. Aisha Najamu. Eh, kin san an ce in kaga kare na shinshina takalmi ɗauka zai. Akwai lokacin da zaki ga ƙawance ya koma soyayya. So mu kuma komai a rayuwarmu muna fatan alheri.
Muna gani a TikTok ana ɗan raɗe-raɗin cewa Aisha Najamu wai ita take kiran ku ba ku ke zuwa wajen ta ba. Ya gaskiyar lamarin yake?
Gaskiya ita tana da sauƙin kai. So shi yasa ake mata kallon wannan hakan. Amma to be honest, ƙawata ce, ba wani abu ne tsakaninmu ba. Eh to ai ka san an ce matar mutum kabarin shi.
Sha Allah zan zama wanki wata rana.
To, abubuwan da ya ta kamo hankali na cikin sauƙi bai wuce ɗaya zuwa biyu ba. Na farko kalamai masu daɗi, na biyu kuma an ce tukwicin so kyauta.
San Aisha mai kyauta.
A to ai ba ni kaɗai ne wai mayan kuɗi, ai shi kuɗi rabin rayuwar ɗan adam ne, ko ke ma kina son kuɗi, shi ma yana son kuɗi. To kin ga kowa yana son kuɗi. To ina godiya ga mabiyana, sannan ku ci gaba da haƙuri da mu, Ubangiji kuma Allah saka da alheri, Allah bar ƙauna.